Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Jihadi na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ne da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake ce masu raro, Salamu alaikum. Littafin Jihadi, littafi na ɗaya. Marubucin ya fara da cewa, a wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, bayan shuɗewar mulkin Fir'auna na birnin Misira, an yi wata azzalumar sarauniya mai suna Zuhaira bin Masruf. Sarauniya Zuhaira tana mulkin wata babbar ƙasa da ke bakin gaɓar tekun Bahar Sufiya, kuma ta gaji sarautar ne a wajen mahaifinta Sarki Masruf bin Zaurid. Sarauniya Zuhaira ta kasance tana da wata baiwa guda ɗaya. Tun tana ƙarama, duk lokacin da ta kwanta barci ta yi mafarki da abu, to babu makawa sai wannan lamari ya faru da ita a gaske. A cikin wasu ranaku ne, lokacin bata wuce kimanin shekaru 7 ba a duniya, ta mafarki ta ganta a gaban wata akwati na baƙin ƙarfe. Tana ta faman ƙoƙarin ganin ta buɗe shi domin ɗauko wata bulalar tsafi, amma ta kasa buɗe ta. Ganin ta kasa ya sa ta koma gefe ta zauna tana ta aman haki. Tana zaune sai wani boka mabocin yalwar gashi a cikinsa ya bayyana a gare ta, ya dube ta ya ce mata, idan za ki ninka ƙarfinki sama da haka baki isa ki buɗe wannan akwatin ba, tabbas ya tabbata ke za ki mallaki bulalar tsafi da matsafi Marganu ya samar da ita, kuma idan kika mallake ta za ki zama gagara ɗau a duniya. Don haka yanzu ki koma gida ki jira lokacin da za a haifi yarinyar da za ta iya buɗe miki wannan akwatin ki ɗauko bulalar tsafi. Ko da Gimbiya Zuhaira ta zo nan a barcinta sai ta farka a cikin tsananin firgici. Ga mamakinta sai ta ga duk ta haɗa gumi, zufa tana faman zuba daga jikinta kamar an tsoma ta a cikin ruwan ƙorama. Cikin sauri ta ɗauko madubin tsafinta ta shafe shi. Tun kafin ta sauke hannunta, Boka Kanzul ya bayyana a gabanta, ya zube ƙasa, ya kwashi gaisuwa. Kafin ta tambaye shi ya ce mata, tabbas abin da kika gani a mafarki gaskiya ne ya shugabata. Za ki zama sarauniya maɗaukakiya idan kika mallaki bulalar tsafi, amma kuma dole ki jira lokacin da za a haifi yarinyar da za ta iya buɗe baƙin akwatin da bulalar take ciki. Cikin tsananin fusata ta ce masa, me yasa jinina ba zai buɗe ba? Ya kuma sunkuyawa a gare ta ce, saboda ba da irin jinin zuri'arku aka kulle baƙin akwatin ba. Tana jin haka sai ta kwarara wani ihu cikin tsananin fushi ta ce masa, ɓace min daga ɗaki. Mahaifin Gimbiya Zuhaira, Sarki Masruf, ya kasance gawurtaccen mayaƙi wanda ya shuhura a zamaninsa, kuma shi a rayuwarsa babu abin da ya tsana sama da ma'abota addinin Musulunci. Ba komai ne ya haddasa wannan mummunar gabar ba a tsakaninsa da ma'abota addinin Musulunci ba, face akwai wata rana da waɗansu fatake ma'abota addinin Musulunci da suka zo giftawa ta birninsa, sai suka yada zango a gefen garin domin su huta su kuma samu ruwan da za su yi guzuri da shi. A wani lokaci akwai wani takadarin aljani a cikin birnin na Surfas wanda mutane ke bautawa a matsayin ubangijinsu. A kullum sai an yanka wannan aljani raguna uku, shanu uku da raƙuma uku, kuma Sarki Masruf ne da kansa yake jagorantar yin wannan hadayar da ake yi wa aljanin mai suna Burata. A ranar da waɗannan fataken suka yada zango a bakin birnin Sufras ne wata annoba ta zo wa birnin, ya zama na cewa gaba ɗaya dabbobin garin da tsuntsayensu sun kamu da wata irin cuta ta gudawa. Don haka sai suka rinka mutuwa, wasu kuma suka lafke, ya zama na cewa ko tashi ba sa iya yi. Bisa ka'idar hadaya da ake yi wa aljani Burata, ana yanka masa lafiyayyun dabbobi ne. Idan kuwa aka kuskura aka yanka masa mara lafiya, ko da kuwa ɗaya ce kacal, a ranar babu wanda ya isa ya barci a garin, kuma duk ƙananan yara da ke garin sai sun kamu da cutar da za ta sa su iya mutuwa. Haka kuma idan aka saba lokacin yin wannan hadaya, to fa sai wannan bala'i ya afku. Sarki Masruf yana samun dukkan biyan buƙatarsa a wajen aljani Burata. Bisa wannan dalili ne ba yarda a samu matsala ko kaɗan akan yi masa hadaya. Lokacin da ake yin wannan hadayar ga aljani Burata da yammaci ne sakaliya dab da magariba. Tun da rana wannan annoba ta afku a cikin birnin na Safras.
Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Sarki Masruf kenan. Ya baza dakarunsa a ko'ina a cikin birane da ƙauyuka na kusa da na nesa akan a nemo lafiyoyin dabbobin da za a yanka aljani Burata kafin rana ta faɗi. Ai kuwa har gefen la'asar ba a samo dabbobin ba, sai ga dakarun da aka turo su sun dawo cikin gigita da ɗimauta. Shugabansu ya zube a ƙasa a gaban Sarki Masruf ya ce, "Ya shugabana, mun duba ko'ina a cikin birane da ƙauyukan da ke kusa da wannan ƙasar tamu, babu inda wannan annoba bata je ba. Marasa lafiyoyin dabbobi, amma akan hanyar mu ta dawowa mun ga waɗansu baƙin fatake kuma suna da dabbobi lafiyayyu fiye da adadin da muke da buƙata." Ko da Sarki Masruf ya ji wannan magana sai farin ciki ya lulluɓe shi ya ce, "Maza ku koma wajen waɗannan fataken ku siyo dabbobin da muke buƙata a wajensu, komai tsadar su kuwa. Idan kuma suka ki siyar muku, ku ƙwato su da ƙarfin tsiya ku zo mana da su domin mu hanzarta zuwa ɗakin bauta." Ko da ji wannan batu sai shugaban dakarun ya miƙe tsaye da sauri yana mai cewa, "An gama ya shugabana." Nan take ya jagoranci dakarunsa kimanin su 200 suka hau dawakansu suka zabure su da gudu zuwa gefen gari. Su dai waɗannan fataken da suka yada zango a gefen birnin Sufras gaba ɗayansu ba su wuce su 20 ba, kuma duka zuri'arsu ɗaya ne na wani attajiri da ake kira Abu Saihaf. A cikin wannan zuri'a akwai matarsa guda ɗaya da kuma ɗansa shi ma guda ɗaya jal, wani matashin saurayi wanda bai fi shekara 14 ba. Ana kiran shi da suna Salhif. Sauran mutane 17 daga ƙannansa sai matansu da 'ya'yansu. Abu Saihif na tsaye tare da ɗansa Saihif. Yana koya masa yadda ake yaƙi, wato suna kai wa junansu sara da suka cikin gwaninta. A gefe ɗaya kuma matarsa da sauran abokan tafiyar na tsaye suna kallon su. Sai kawai suka hango ƙura daga can nesa ta turnuƙe sama. Sannu a hankali suka hango dakaru bisa dawakai a sukwane sun durfafo su. A zaton su Abu Sahib ‘yan fashi ne suka kawo musu hari. Har mazajen cikinsu sun yunƙura za su zara makamansu su tari mahayan. Sai Abu Sahib ya daka musu tsawa ya hana su. Don haka sai kowa ya tsaya a inda yake, har mayan suka ƙaraso dab da su suka yi turjiya, suna sanye cikin kayan yaƙin dakarun birnin Supras ne. Ko da Abu Sahib da jama'arsa suka ga cewar ashe dakarun Sarki Masaruf ne, sai hankalinsu ya kwanta suka mayar da takubbansu cikin kubenta. Cikin biyayya Abu Sahib ya risina ga shugaban dakarun ya yi gaisuwa sannan ya ce, "Ya ku dakarun Sarki Masaruf, me kuke da buƙata daga gare mu har da za ku kawo mana ziyarar bazata a irin wannan lokacin, alhalin ko shigowa cikin birnin naku ma ba mu yi ba?" Kurji wannan tambayar sai shugaban dakarun ya sauko daga kan dokinsa ya matso dab da Abu Sahib ya ce masa, "Ya kai wannan attajiri tsohon abokin cinikinmu, kai sanin cewa sarki ne ya turo mu gare ka domin mu siya masa raƙuma uku, shanu uku, raguna uku daga cikin dabbobinka domin mu bayar da jininsu ga abin bautarmu gunki Burata." Ko da jin wannan batu sai hankalin Abu Sahib ya dugunzuma ya ce, "Subhanallahi, ya kai wannan badakare, kai sani cewa mu musulmai ne waɗanda suka yi imani da bautar Allah sarki guda ɗaya, wanda shine ya halicci komai da kowa, har da shi gunki Burata da kuke bauta. To yaya za mu bayar da dabbobinmu ku je ku aikata wannan mummunan saƙo da su? Ai idan muka ba ku tamkar mun yi imani da abin da kuke bautawa ne. Ku koma ku gaya wa Sarki Masruf cewa ni attajiri Abu Sahib na ce ya yi haƙuri, ba za mu iya siyar masa da dabbobinmu ba." Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun ya tara numfashin Abu Sahib yana mai daka masa tsawa ya ce, "Sarki ya ba mu umarnin idan har ba za ka ba mu waɗannan dabbobin ba, lallai mu karɓe su da ƙarfin tsiya." Kurjin haka sai mazajen ayarin na Abu Sahib suka zar takubbansu da nufin a gwabza yaƙi da dakarun Sarki Masruf, amma sai Abu Sahib ya sake daka musu tsawa a karo na biyu ya ce, "Ba ku da hankali ne? Ta yaya za ku iya yaƙar dakaru kimanin 200 alhalin gaba ɗayanmu ba mu wuce 10 ba?" Nan take mazajen suka sake mayar da takubbansu cikin kubenta suka koma bayan Abu Sahib suka tsaya. A wani lokaci ne baƙin ciki ya lulluɓe Sahib har zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, jikinsa ya kama tsuma. Ko shugaban dakarun ya lura da halin da Sahib ke ciki sai bushe da dariyar mugunta, sannan ya dafa kafaɗar Sahib ya ce, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka ta. Ka yafa wa zuciyarka ruwan sanyi idan ba so kake yanzu nan jinin zuri'arku gaba ɗaya ya gudana a turba ba."
Jin wannan batu sai Sahib ya sake fusata, ya yunkura zai kai wa badakaran sara da takwabin hannunsa, amma sai mahaifinsa ya riƙe hannunsa kuma ya zabga masa mari har sai da ya faɗi ƙasa. Cikin tsananin mamaki Sahib ya shafi kuncinsa, a lokaci guda kuma hawaye ya zubo masa. Ya ƙura wa mahaifinsa idanu saboda wannan ne karo na farko da ya taɓa ɗaga hannu ya mare shi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.